Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ayyukansu ke dacewa da karantarwar Qur'ani. Muna ƙara kaskantar da kai da mika ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya albarkaci zuriyar mu gaba ɗaya. Waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Iyayenmu da malamanmu, Allah ta'ala ya ji kansu. Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake karɓan ayyukansu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk inda muka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Abinda muka yi daidai, Allah ta'ala ya karɓa daga gare mu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 20, kuma 20 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1439 insha Allah ta'ala. So wannan dare da yake nan gaba shine dare na farko na daren 20. Ina fatan a Hausance za a gane. To yanzu wannan daga rana ta faɗi, to shine ka shiga daren 20. Amma in ka yi wani kiyamun laili jiya, to ba 10 ga na ƙarshen Ramadan kake nema ba, 11 kake nema. In kuma ka yi kwana biyu baya, to 12 na ƙarshen Ramadan ne. Amma in dai irgen 10 ne, to daga a daren yau zai fara, wato daren da ke nan gaba. In Allah ya ga dama ya ba mu 10 na ƙarshen Ramadan, in ya ga dama ya ba mu 9 na ƙarshen Ramadan. Amma dama ana samun tawaya a daren kwanaki 10 na ƙarshe ne. 10n farko cif cif suke, 10 na biyu su ma cif cif ne, 10 na uku ne ake samun 9 ko 10. Amma kuma fa a shari'a ita wata idan ta cika din shine tawayanta, in ta yi 29 kuma shine kamalanta. So da kan an yi 29 azumi shine kamala na wata. Shi yasa hadith ya ce fa in ghumma alaikum. To kaga a nan shi ake maganar tawaya, to sai ku cika ta 30. Amma asali ita wata a musulunci kwana 29 ne. Wani zai ji sabuwar magana, wa ya sa kai da February 28 ba kai musu ba? Sai an zo maganar addini kowa ya sa baki. Amma 28 shekara nawa kowa bakinsa alaikum haka ake irgawa. Kuma haka kake yadda kuma kake biyan haya da wannan da haka ake rage wani 28, wani 29, wani 30, wani amajiyara 31, kuma haka kake biyan hayan shago da gida. Amma wannan kuma 39 za a yi rikici ko? Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya taimake mu. Kamar yadda muka saba, ba laifi a fara duba abin da ya sauwaka na tambayoyi gabanin mu shiga tafsiri insha Allah ta'ala. Sai a yi haƙuri, tambayoyi sukan yi yawa, kuma sau da dama sai ka ga wasu maimaici ne. Wata tambayar an amsa shekaran jiya, wani sai yau saboda shekaran jiya bai zo ba. To yanzu a ka'idan darasi idan kana iya zama kullum kana nan, in akwai uzuri mai ƙarfi da ya hana ka, to sai ya zama ko da a kaset ko a CD Ka yi ƙoƙarin bibiyan abin da aka yi baka nan. To wannan shi ne fa daidai, amma ba zai yi mutum bai nan ba kuma duk ran da ya sai an koma da bayan amsa masa. Idan muka biya wannan filin zai zama filin tambayoyi da amsoshi ba filin tafsiri ba. To yasa muka duba tambaya kawai da ya sauwaka guda biyu ko uku ko abin da ya kama da haka a amsa sai a shiga cikin tafsiri. Kuma baya ga wannan da daman tambayoyi da ake turowa ko takardu na neman addu'a ne. So wannan kuma mun sha addu'a a dunkule, ya Allah ta'ala, duk abin da muke da damuwa a wurinka, Allah ta'ala ka amsa mana. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya magance mana. Abin da za mu iya, Allah ta'ala ya sauwake mana. Dukkan albarka da Allah yake ba wata ƙasa a duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya ba wa ƙasar mu Najeriya. Dukkan sharri da Allah yake tunkuɗe wata al'umma, Allah ya tunkuɗe wa ƙasar mu ta Najeriya. Wuraren da ke cikin halin kakanikaye na jarrabawa da aka yi da samu kwanakin nan, musamman jihar Zamfara, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo musu ɗauki. Wanda suke tada fitintinu, Allah ta'ala ya sa su gane su gyara. Idan ba za su gane su gyara ba, Allah ta'ala ya mai da dukkan fitintunun su kare a kansu. Allah ta'ala ya kare salihan bayansa. Wanda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce, malam, don Allah kira'a kala nawa ne gare mu, kuma me ake nufi da kira'a mutawatira da wadda ba mutawatira ba? Na gode, Allah ya sa amsa mu. Ina ga wannan ai ya dace aran ma shi zai amsa tambayar nan, ba ni ba. Aran ma tambaya akan kira'a, ai aran ma ya dace amsa ko? Na farko tambaya a kira'a akwai mutawatira da wadda ba mutawatira ba. Lafazin kira'a mutawatira shine wanda aka samu tabbacin ta samu asali daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk kira'a da ta tabbata a bakinsa, to ana ganin ta kira'a ce mutawatira. Ghairu mutawatira shine kira'a da take shaziya, wanda an samu wasu ƙasashe da suka goge a larabci da kuma kakale-kakale suka fara kirkiro karatun da bai tabbata daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun kara wa juna ilimi akan adadin karatun da ya bayyana daga bakinsa, tare da cewa akwai buƙatar a bambance tsakanin kira'a da riwaya. Mafiya yawa kira'a shine tushen, za ka samu ƙari'i ɗaya ne amma ɗalibansa biyu ne. Wannan in akwai karatun akwai fiskoki guda biyu, aya kaza za a karanta kaza kaza waje kaza, to sai ɗalibin ɗaya ya ɗauki wannan siffa, ɗaya kuma ya ɗauki wannan fiska. Kamar da na ce muku a baya, misali Imamu Nafi, shine Nafi al-Madani, ai ɗalibansa guda biyu ne, ana aka samu Imamu Warshu da kuma Imamu Qalun da Isa bin Mina. To kaga dukkaninsu ɗalibansa ne. Asalin kira'ar tushen ta ne, amma ƙarƙashin kira'ar an samu riwayoyi guda biyu. So malamai sun ƙara juna ilimi, amma wanda aka fi karkatarwa cewa suna da asali daga bakin fiyayyen halitta, kira'a ko a ce riwaya sun kai kaman guda 10. Imamu Shatibi rahimahullah cikin Shatibiya ya kawo kaman guda bakwai, sannan akwai guda uku. Wa ya kawo su a wanda littafi? Mai Durra ya kawo guda uku. Akwai kira'atu Abi Ja'far, akwai kira'atu Yaqub, akwai kira'atu Khalaf. So kaga in ka samu guda bakwai a can, ka kara guda uku a nan, ya zama nawa? Ya zama guda 10. To waɗannan shine abin da ya tabbata cewa ana ga suna da tushe daga fiyayyen halitta sallallahu, amma kuma kar kai mamaki a wata kira'a ya zama karatun kala biyu ne. Ko yanzu na iso na ji arama na karanta wata aya, na san da dama ta taɓa zuciyarsu. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatathabbatu. Wannan kira'a ce tabbatacciya daga bakin manzala, amma mun san fata bayyano ne, amma kace fata tabbatu ya tabbata. Amma asalin kira'a annabi mala'ika ne ya koya masa, kamar yadda hadisi ya zo muttafaqun alaihi, Bukhari ya kashi hadisi na 347, cewa annabi tsira da aminci sabbata kake ce aqra'ani Jibril ala harfin, Jibril ya koya min akan harafi. Me ake nufi harafi? Harfin, in an ce harfin, me ake nufi? Ba harafi ne ba, yana nufin fiska. Kamar yadda ya zo cikin suratul Hajji aya ta 11, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, ay ala wajhin ne. So da ka aqra'ani Jibril ala harfin ay ala wajhin, da ya zo farkon zuwansa fiska ɗaya yake koya mun na karatun Qur'ani. Faraja'atu, sai na yi ta muraja'a da shi, fazada ni, sai ƙara mun wasu fiskoki. Yace falam azal, ban gushe ba ina neman ƙari har ya ƙara mini, hatta taha ila sab'a, har ya kai zuwa ga fuskoki bakwai. To wannan shine asalin tushen kira'o'i, amma ana samun wasu fiskoki daga cikin su. Yadda ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, wanda zai ce yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun, ko a ce qul fihi ma ithmun kathirun, ba za a ce kabirun ba. Ko da Fatiha ai mun saba, gashi na za ga an ce maliki yawmiddin a Hafs, amma Warshi me zai ce?
Maliki yawmiddin. Wannan ai tun tashi mu haka ake da maliki yawmiddin aka saba. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ko a cikin littafin sa na Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam min at-taslim ila at-takbir ka annaka taraha, sai ya ce wani lokaci annabi zai ce maliki yawmiddin, wani lokaci ya ce maliki yawmiddin. Don haka annabi da bakinsa a sallah wata ran zai ce maliki yawmiddin, wata ran zai ce maliki. Ashe hatta fuskokin yana iya raya su a sallah. Amma idan za a raya su a gaya wa mutane, sai a ce misali don ilmantarwa yau za mu yi fuska kaza, don kada wani ya zo kuma ya shiga cikin halin jarrabawa. Shi yasa wani lokaci za mu ga ko da karanta za sai ce to yau fiska kaza za a yi. Wannan zai taimaka mutum ya san ashe wata fiska ake ba irin wanda na iya ba ne, kada na ɗauka cewa Hafsun da na iya da kuskure. To wannan ya nuna mana fiskoki da dama ne. Kamar yanzu Kalun ai ɗalibin Nafi ne, idan Warshi ya zo zai yi kawai ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Amma Kalun me zai ce? Alaihimu. Sai ya ce alaihimu tukunna sai ya wuce. Kuma haka ake karantawa. So duk waɗannan fuskokin kaman Warsu da Hafsu ai na san mun riga mun saba da su. Yanzu idan ka zo maddu badal, ai Warshu janta ma yana yi shi. Idan ya jata kuma yana imala, su maddul aridi da sukun duk yana cika su yana imala. Amma a Hafsu ai maddu badal harka nawa ne? Biyu ne kadai. To waɗannan shi yasa ko da ka yi comparing tsakanin Warshi da Hafsu da aka sani, za mu ga fiskoki ne kala kala. So da haka wanda suka tabbata daga bakin fiyayyen halitta su ne waɗannan adadi bisa ga malamai da suka faɗa, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Ya ce don Allah malam, ina neman a yi wa ɗan uwana nasiha a wannan forum ɗin, majalisi ne ko? Ina ji ɗan boko ne sosai. A wannan majalisi ɗin ko zai yi shaidan ya shiga tsakanin shaidan ya shiga tsakanin shi da mahaifiyar shi, har ta ce ba shi ba ita, kuma mun yi mun yi ya ba ta haƙuri yaƙi, kuma some of the problems has to do with iyalan shi. Malam, don Allah a yi mishi nasiha, jazakumullahu khairan. Ashe ana iya fada da iyaye ma har a ƙaurace musu? Babbar magana. Magana tana da girma. Har mutum zai iya fada da mamarsa har a bashi haƙuri ya koma ya ce a'a. Bil hakika ni dai a Ramadanan tunda muka shiga ban taba jin wata fitina ta kai wannan girma ba. Duk fitintunin da na ji ban ga wanda ta kai wannan ba. A ce mutum da iyayensa ya yi fada har an roƙi ya ba su haƙuri ma ya ƙi. To bil hakika wannan abun tausayi ne. Muna roƙon Allah ta'ala da mu da shi duka ya shirye mu. Waɗanda iyayensu suke raye, Allah ta'ala ya raba mu da iyayenmu lafiya. Waɗanda iyayen suka rasu, Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya. Amma fitina ce wacce take mai girma mutum ya saba da iyayensa har ya kai ga wannan mataki. Ai mun san hadisi na Bukhari rahimahullah da Muslim, sanannen hadisi a Bukhari, hadisi na 5971, da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi aka tambaye shi ma haqqun nas bi husni suhbati, wa fi riwayatin man ahaqqun nas bi husni sahabati. Shine manzon Allah, wane ne a cikin mutane yafi kowa dacewa na kyautata mar wajen sahibantansa? Manzon Allah ya ce ummuka, babarka. Thumma man, sai waye? Yace thumma ummuka, sai babarka. Thumma man, sai waye? Sake cewa thumma ummuka, sai babarka. Thumma man, sai waye? Yace sai babanka. A cikin haƙoƙi guda huɗu bayan Allah, idan ka raba guda huɗu, guda uku na mahaifiya ce, ɗaya ne na mahaifi. Haƙƙi na farko kaga shine gold medal, za a ba da zinare. Na biyu za a ba da silver ko? Na uku za a ba da bronze, duka na uwa ne. Consolidation aka ba wa mahaifi. Addini bai walakantar da haƙƙin makwabci kwata-kwata ba, amma ya yi ta emphasizing a Ƙur'ani da hadisi haƙƙin uwa, saboda ‘ya'ya sun fi tozarta iyaye mata fiye da iyaye maza. Saboda uba ana tsoronsa, ko abu ya gagari uwar, duk da haƙƙinta ya fi nauyi, da ce to bari babanka ya zo zan gaya masa. Saboda mafiya yawa ɗabi'ar mu mun fi rena su. To wannan shi yasa sai zama shari'a ta fi ba da ƙarfi akan haƙoƙinsu, ba wai don haƙƙin mahaifi abu rena ba ne, haƙƙin mahaifi shi ma abu ne mai girma. Banda wannan akwai hadisi na Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, hadisi na 15777, hadisin Muawiyah bin Jashiya, da ya zo yake tambaye manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi cewa ya Rasulullah, inni uridu al-ghazwa. Manzon Allah, ni ina sha'awar na je filin yaki. Faji'tuka astashiruka, na zo ne ina neman shawarinka, zan je filin yaki. Fa qala, sai ce Hal laka ummun? Shin kana da mahaifiya a raye? Kala na'am, sai ya ce tana raye. Sai ya ce fa alzimha fa innal janna inda tahta rijliha. Annabi ya ce je ka zauna wajen mamarka ka kula da ita, saboda aljannar ka na ƙarƙashin kafarta ne, ba a filin yaki ba. Kai aljannar ka mamarka na raye, koma gindinta ka tsuguna. Wannan ya sa Muhammad bin al-Munkadir rahimahullahu ta'ala yana da aboki Umar. Umar yakan kwane na qiyamul layli. Shi ko Muhammad bin al-Munkadir rahimahullah in yayi isha sai ya zo gaban gadon babarsa tana hira, sai ya kwanta, sai ya bata kuma sai ya ce taka baba. Kafar kumatunsa shine take biye da shi wajen taka wanda ta zauna. Idan bacci ya kama ta ce zan kwanta, sai ya ce koma gado ki kwanta. In ta koma sai zo kanta ya tsaya, yana koran sauro, yana kula da ita. In ta juya a bacci sai ambaci Allah, sai ta amsa. In ta ƙara juya sai ce ko za ki zaga ban ɗaki ne? In ta ce eh, sai ce tashi mu je, sai ya raka ta. In ta gama ya dawo da ita. In kuma ta gaje ga alaman ta bacci da ne ce ko aka miki abun tsuguno ne, yana mata hidima har asuba ta yi fita sallah. Sai abokinsa Umar ya ce masa wallahi ni jiya na kwana ina bacci, na kwana ina kiyamul laili. Sai ce ni kuma aure na fi ka riba. Kai da kai kiyamul laili, ni ina ga ribar da na ci ta fi taka a wurin Allah. Wani mutum ya samu ɗalibin Ibn Abbas radiyallahu anhu, Ata ibn Abi Rabah, ya ce ya Ata, ni ne mamata ta mun dokar cewa da yi sallolin farilla kaɗai guda biyar, kuma bayan nan ba ta yarda na yi sadaka ba sai na farilla kawai, zakka, kuma ba ta yarda na yi azumi ba sai na Ramadana, duk nafila ta hana ni. Ya zo ci Ata, me fatawa? Ya ce haka ta gaya maka? Eh. Ka roƙi ta ɗauke? Ya ce na roƙa. Kayi kayi? Ya ce eh. Ta ƙi? Ya ce ta ƙi. Ya ce to ka je ka riƙe farilla, ka haƙura da nafila ɗin. Ka haƙura da farilla ɗin, ka je ka yi, ka haƙura da nafilan, ka je ka yi farilla ɗin. Kar ka yi wannan tunda ta hana ka ma, ka haƙura saboda nafila ce. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, wani mutum ya neman budurwa sai ya kashe ta saboda ta ki aurensa. Sai ya zo wajen Ibn Abbas radiyallahu anhu, sai ya ce masa na yi zunubi mai girma, ban san me zan yi Allah ya gafarta mini ba, ban san me zan yi ba a rayuwata, na shiga damuwa. Ibn Abbas ya ce me ya faru gare ka? Ya ce wallahi budurwa nake nema, ta ki aure na, na kashe ta. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ka aikata? Ya ce eh. Yanzu don Allah ya za a yi Allah ya yafe mu? Tambayan farko da Ibn Abbas ya masa, ya ce mahaifiyarka tana raye? Sai ya ce masa a'a, ba ta nan. Sai ya shiru. Bayan tsawon lokaci sai ya ce to ka je ka yi ta tuba, ka yi ta ayyukan alkhairi. Sai ɗaliban Ibn Abbas suka ce masa da shi da yaya kace mahaifiyar na raye, kuma da ya ce ba ta raye sai kai shiru? Sai ya ce wallahi ban san wani aiki na nagarta da mutum zai yi ya nemi gafarar Allah ya yafe masa ba kamar biyayya zuwa ga mahaifiya. Ya ce ban san wani aikin da ke kafara na zunubai a duniya ba kamar biyayyar da mutum yake wa mahaifiyarsa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله، أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو
يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allahu Akbar.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. Jiya mun yi bayani akan aya ta 159, a gaggauce muka tsaya a kai. Allah ta'ala yana magana akan waɗanda suke da ilimi suka ɓoye, musamman malaman al-yahudu da suka karanta siffar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Attaura da Allah ya aiko shi, sai suka ɓoye siffar suka karyata shi. Shine Allah ta'ala ya ce ula'ika, lalle masu irin wannan siffa da suke ɓoye gaskiya, yal'anuhumullahu, Allah yana la'antar su, wa yal'anuhumul la'inuna, kuma masu la'anta suna la'antar su. Bisa ga tafsirin Ibn Abbas da Ibn Mas'ud da Mujahid ibn Jabr da Qatada ibn Di'ama ibn Qatada da su Sa'id ibn Jubair, su Sa'id ibn Musayyib alaihim rahmatullah, suka ce masu la'anta da ke la'antar su ya ɗauki shine muminai suna la'antar su, ya ɗauki al'insu wal jinnu suna la'antar su. Ibn Mas'ud ya kara da cewa hatta dabbobi da muke gani da sauran halittu da ke bayan ƙasa kamar maciji da kunama suna tsine wa duk mai ilimin da ya ɓoye iliminsa, ko kuma mutumin da ya karkata gaskiya a cikin bayanin Ƙur'ani ko hadisi don ya faranta wani mutum rai, ba wai don haka Ƙur'ani yake nufi ko sunna ba, ko kuma ya karkata gaskiya don ya bakanta wani rai saboda ya huce haushinsa, saboda tafsirin Ƙur'ani ko fassara hadisi don kawai a faranta wa ɗan adam rai ba don a nemi yardar Allah ba, a karkatar da gaskiya, shi ma nau'in ɓoye gaskiya ne. Haka kuma a yi ƙoƙarin canja fassara don a huce haushi a bakanta wani, shi ma cikin ɓoye gaskiya ne. Waɗannan ula'ika yal'anuhumullah, Allah yana tsine musu, wa yal'anuhumul la'inuna, waɗannan sauran masu tsinuwa kamar muminai, mala'iku, dabbobin ƙasa, al'insu wal jinnu, duk ya tabbata a cikin tafsirin sahabbai da tabi'ai sun tsine musu. Allah ta'ala ya kare mu daga ɓoye gaskiya, Allah ya ba mu ikon bayyana gaskiya a kowane hali. Sai Allah ya ce illal ladina tabu, aya na gaba da wannan a yau akai za mu tashi. Illal ladina tabu, sai dai banda wanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara ayyukansu, wa bayyanu, suka bayyana gaskiya, fa ulaika, masu irin waɗannan siffa, atubu alaihim, Allah ta'ala ya ce ina karɓan tubansu, ina yin tuba a kansu. Wa ana, ni in ji Allah, at-tawwabu, mai tsananin karɓan tuba ne, ar-rahim, kuma mai jinkai ne. Kalmar illa malamai suna kiranta istithna, togewa. Dukkan mutanen sun zo amma banda Ibrahim. Wannan ke nufin da kace amma banda, to ya zama ka toge, wato shi bai zo ba. Dukkan ɗalibai suna aji amma banda monita. Kana nufin duk ɗaliban sun zo amma monita bai zo ba. To haka illa yana togewa ne, ya nuna cewa maganar da ta rigaya a baya, wanda za ta zo gaban bayan illa din ba iri ne ba ne. To kaga na baya an tsine musu, Allah ya ce illa, amma banda waɗannan. Ana kiransa istithna, anan kuma sunansa istithna'ul muttasil, wato togewa ne sadadde, saboda ayan nan ba ka raba ta da bayanta. Ayoyi biyu ne amma a haɗe suke a ƙur'anance. Don haka illal ladina tabu, sai dai banda wanda suka tuba. Nawa ne sharuɗan tuba a musulunci? Tuba yana da sharuɗa guda nawa? Malam mai Akhdari ya gaya mana. Wa zai iya gaya mun shi wa shuruɗin taubati? Wanni wa annadamu ala ma fata, wan niyyatu alla yauda ila dhanbin fi ma baqiya min umrihi, wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Sai kuma me? Ala ayi halin, abinda muka sani sharuɗan tuba guda huɗu ne, kamar yadda Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari rahimahullah ya kawo. Zan iya dunkula guda hudun da ba sai na yi bayani a kai ba. Shine na farko mu ce akwai anniya. Niyya shine al-ikhlas, shine tuba. Dole idan zaka sai dai ka tuba don Allah, ba wai mutum yayi tuba don za a bashi auren mace ba, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi ne wannan. Ko kuma ya tuba dan yana neman wani abu, talaka sun ce ba za mu zaɓe ka ba sai ka zama mai addini, to sai zo sahun farko yana riƙe dogon carbi yana tsaye da gemu. Saboda me? Saboda iya neman kuri'a. Wannan tuban ba da Allah ba ne. Shi tuban Allah shine tun tsakan kayi don Allah ne ba don mutum ba, shine al-ikhlas. Sai na biyu annadam, nadama, mun san wannan saboda hadisi ma kira annadamu taubatun ne, kamar hadisi a sahiha. Sai na uku shine me? Al-azm, Daura niyyar mutum ba zai koma zuwa ga zunubin ba, shine Allah ya uda ilaihi, ba zai koma ga wannan ba. Na huɗu kuma shine al-iqla, daga an ce laifi ne mutum ya bari. Jinkirin tuba ma min alamati shiqa, iya daga alamar tabewa. Waɗannan su ne guda huɗu da muka fi sani malam mai Akhdari, Allah ya gafarta masa ya ji kansa, ya kawo. Bayan nan malamai suka ce akwai ƙarin sharuɗan tuba. Idan akwai haƙƙin ɗan adam, ana iya samun ƙarin sharuɗa biyu ko uku. Idan kuma haƙƙin Allah ne, to ana samun ƙarin sharaɗi ɗaya ko biyu, wanda malam mai Akhdari, Allah ya ji kansa, bai kawo ba, amma in ka zaga Ƙur'ani za ka ga Allah ya kawo. Daga cikin na biyar shine mutum zai tuba gabanin ransa ya zo makoshi. Idan mutum ya kuskura sanda ya bari mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukansa, sai ce bari ya tuba tun da huduri ya ƙare, yanzu zai tafi. Wannan tuban Allah ta'ala baya karɓanta, kamar yadda hadisi ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir, wanda iya cikin sahiha. Qur'ani ma ya ce mana wannan ba tuba ba ne. A rama duba aya ta 18 a Nisa'i.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Wannan shi ne sharaɗi na biyar da malamai suka ƙara, shi ne sharaɗin tuba ne mutum ya tuba gabanin ransa ya zo nan, gabanin ya fara gargara, saboda Qur'ani ya ce wa laysat tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'ana. Allah ya ce ba tuba ba ne ga wanda yayi jinkirin tuba har san da mala'ikan mutuwa ya zo sai ya ce ya tuba. Allah ya ce tuban bata yi ba. To abin da Allah ya ce bai yi ba, akwai wanda ya ce yayi? To Allah ya ce tuban ba ta yi ba. Ashe sharadin tuba mutum ya tuba gabanin gargara. Wannan tuban da aka ce sai ka tuba kana cikin halin lafiya gabanin mutuwa, ita ce irin tubar da Fir'auna ya yi. Ta amfane shi? Fir'auna da ya ga bala'i, Allah ya kama shi da igiyar ruwa, hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Da igiyar ruwa ta kama Fir'auna ta yi yawo da shi, sai ya ce me? Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila. Sai ya ce na tuba irin tuban da banu Isra'ila suka yi, mabiya Musa alaihi salam. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina, sai yanzu zaka tuba? Kaga kenan da ya shiga ruwan da Allah ya tsirtar da Annabi Musa, amma da ya damki Fir'auna da ya ce ya tuba, Allah ya ce tuban bai yi ba. Saboda me? Ya tuba ne a bakin gargara. A shi kenan yanzu da muke cikin halin lafiya muke zuwa tafsiri, muke tuba daga sabon Allah da muka yi. Ba za ka iya ƙetare hanya mota ta buge ka. Mutum na shiga gargara idan zai tuba ya ga mutuwa nan, tuban bai yi ba. Amma a yanzu da muke zaune a nan muna cikin halin lafiya da tuban za a karɓe ta. Kuma tsakanin rayuwa da mutuwa fa seconds ne. Yanzu wani abu zai gifta shi kenan sai ga bayan second mutum ya bar duniya. Amma a yanzu kana cikin halin lafiya, ina halin lafiyar da za mu iya tuba. Sai na shida, malamai suka ce kuma daga cikin sharaɗin tuba, a tuba gabanin rana ta fata ta fito ta inda take faɗuwa. Saboda akwai lokacin da Annabi faɗa hadisin Bukhari cewa inna Allaha yabsutu yadahu bil layl liyatuba musii'an nahar wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'al layl hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha. Idan akwai ran da za a waye gari rana za ta fito ta inda take faɗuwa, shine za ta fito ta yamma ta zo sama ta yi zafi, sai ta koma yamma ta faɗi. A nan idan lafiyar mutum ya kai jakin sayarwa, idan ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Shine amma yanzu gabanin da muke ga rana ta gabar, mu daina ganin ta ta yamma, in mun tuba za a karɓa. Amma ran da ta fito ta yamma, Allah ya san ranar, bai ce ga ranar da zai haka ba, amma akwai ran da zai faru. To ran da ta fito ta yamma aka ce yau rana ta yamma ta fito, to a ranar duk wanda ya tuba a duniya Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa hadisin Bukhari ya faɗa, kuma a Qur'ani wannan ya zo shi a cikin Suratul An'am aya ta 158.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك.
Yawma.
يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في
Da hadisan da ke nuna fitowar rana ta yamma ta faɗi ta yamma suka fassara wannan aya. Muhallu shahid cikin ayar da Allah ya ja mana shine yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Lokacin da sashen ayoyin Allah suka bayyana shine fitowar rana inda take faɗuwa. La yanfa'u nafsan imanuha, dukkan wani imani ba zai amfanar da rai ba wanda ba a yi gabanin nan ba. Idan ta fito sai mutum ya tube zama cikakken ustaz, ya ga masallaci ce itikafi zai ta yi, Allah ba zai karɓa ba. Shine la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Duk imanin da mutum bai yi ba a jiya, sai ran da ta fito zai yi, washe garin da fito, to Allah ba zai karɓi wannan ba. Kaga shi ma zama sharadin tuba. Da wannan malamai suka ce sharadin tuba ko ka me da su guda ɗaya ko ka raba su guda biyu. Shine sai ka ce me an taqa at-tauba qabla an taqa at-tauba fi waqtiha, tuban ta auku a lokacin ta, lokaci biyu: lokacin farko gabanin rai ya zo gargara, lokaci na biyu gabanin rana ta fito inda take faɗuwa. Na bakwai, akwai haƙƙin ɗan adam sai an mayar masa. Dukkan haƙƙin mutum da aka ɗauka, idan ba a mayar ba, Allah ta'ala ba zai karɓi tuban ba. Duk haƙƙin mutum da wani ya ɗauka, ko ya ɗauka a individually ne ko ya ɗauka a hukumance ne, wallahi tallahi wannan Allah ba zai karɓi tuba sai mutum ya mai da haƙƙin. Shine atadruna man al-muflis? Al-muflis fina man la dirhama lahu wa la mata. Inna al-muflisa min ummati man ya'ti yawm al-qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin. Ko kuma hadisin Bukhari cewa me da Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ke karantar da mu da cewa mu yi gaggawan yin tuba gabanin ranar kiyama da mutum zai zo da haƙƙin wani da ya ɗauka a kansa. Idan tunkiya ne tana kuka ma, zai zo ya gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan su ne sharɗan tuba. Allah ta'ala ya ba mu ikon cikawa. Kiransu da aka yi, sai mu duba me muke wa Allah na kuskure sai mu gyara. Gyara kayan ka bai zama sauke mu raba. To illal ladina tabu, waɗanda suka ɓoye ilimi yanzu sai suka tuba, suka cika sharuɗan nan guda shida ko guda bakwai in akwai haƙƙin ɗan adam. Wa aslahu, ai wa aslahu a amalahum, suka gyara ayyukansu, ya zama aiki ne mai kyau, yanzu suna bayyana gaskiya a duk abin da suke, saboda bayyana na da muhimmanci. Idan matsala ce ijtihadiyya, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ya ce dan ka canja fatawa akan al'amarin tsarki ko alwala ba sai ka bayyana ba, sai dai in ka samu gaba gaba sai ka ce to fahimtar da nake kai kaza ne. Amma matsala ta aqida ko matsala ta mu'amala da ke da nauyi, wannan wajibi ne a bayyana su a ɗaya ɗaya kunsu. Amma matsala ta fiqhiyya, da fahimtar ka bayan dagowa a ruku'i za a riƙe, ba za a riƙe hannu ba, yanzu sai kaga bayan ruku'i za a riƙe hannu, matsala ce mai sauƙi ijtihadiyya. Ba sai ka ce dole sai na tara jama'a na gaya musu ba. Tsanani ka samu munasaba, oke, na canja matsaya, yanzu fahimta na bayan ruku'i zan mai da hannuna kan ƙirji, ba zan sake ba, saboda matsala ce mai sauƙi. To wannan akwai sauƙi a kai, amma abin da ke da nauyi sai an bayyana, saboda abin da mutane ba su gane ba kawai daga an ce wane ya yi ilimi shikenan ya tsira ba. Shaidan Iblis ya fi bukatan malamai fiye da wanda ba su yi karatu ba. Yanzu Iblis, Allah ya kiyaye, zai iya zuwa wa mai tafsiri ko mai jan baki sau 100, bai zo wani wanda yake zaune yake ji ba. Shi yasa yadda malamai ke karantar da mu, suna bukatan addu'o'in mu, yi addu'a Allah ya kare musu imanin su, saboda shi dan adam ba farkonsa ba ƙarshen sa. Ana tsoron rayuwa, babu mutum ne da ke da garanti akan rayuwa. Duk mai da'awa a duniya bai da garanti, saboda mai shaidan yana buƙatar sa, idan ya batar da shi to mutane dubbai za su bata. In ya san yadda zai tawili, idan ya yi tawili nan wani ba zai gane ba. Mutum zai yi ɗaukan fatawa abin da Allah ya haramta da ya ce halal ne. Mutum zai ɗauki haƙƙin al'umma ya ce wai ka ɗauki haƙƙin al'umma wai halal ne a wurin Allah. Akwai musiba da ta kai wannan? Babu musiba da ta kai wannan. Kuma mutum ya hau mimbari ya ce halal ne, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ƙasar da muka taba zuwa shekara 10 da suka wuce, za mu yi zama da babban malami a ƙasar, ba ƙasar Saudi Arabia ba ne. Malamin da ya zo zana akan wata matsala ne da ake saɓani a ƙasashe a duniya da ya shafi magunguna da ake aiki da su. Muna zama sai ya ce sakataren ya zo ya tambaye mu, wai mun zo mu na kasha, wato kamar dialogue da discussion, a tambaye mu hujjojin da muke so na halasci ko na haramci. Mu muka ce a'a, mu ba mu fahimci da halal ba ne. Sai ya ce a'a, ai an tambaya ne saboda wanda suka fita gabanin mu suna neman hujjar halasci ne aka ba su. So mu sai mu faɗa, idan halal kake so sai baka hujjar halal, ku je ku kare kanku a ƙasar ku. Idan kuna so a haramta ne, to zai baka hujjojin haramtarwa. Wannan a gabana aka yi. Shine wanda suka rigaye mu an ba su hujja, mu kuma muna neman kishiyar wannan, mu ba mu yadda da abun ba.
Sai ce a ba hujja kuka ce, ba hujja muka zana, mun zo mu yi munakasha ne mu fahimci abu. Sai ya ce to wanne muka riƙe mu zaɓi dai? Sai ya zaɓi ɗaya. Sai muka zaɓi wanda muke kai, sai muka yi ta buga da shi. Bayan awa 3 ya kawo hujjoji, sai ce to yanzu mu riƙe nasa, shi zai canja zuwa namu, sai mu ƙara yin debate. Kuma haka aka yi. Idan ka zo da matsala sai ce wanne ka zaɓa? Eh, na zaɓi hijabi wajibi ne. To hujjan ka nawa? Sai ka ce guda bakwai. Sai ce bari in ƙara ma bakwai, ya zama nawa? 14. To sai ce shi a wajensa hijabi haramun ne. Sai ku buga. In kun gama sai ce to bari ni zan koma kan hijabi wajibi ne, kai ka koma kan haramun ne. Wannan fa ina zaune a wurin ake, ba wani ya gaya mun ba. Shine ana tura malamai da ƙasashe, sai ku je wajen, sai a gaya muku me ake so ku zo ku gaya talakawa. Sai kaga ƙasa ta tura mutane sai su je dan a ba su hujjan da ake so. To mu Allah ya taimake mu, mun je mu yi debate ne, sai ce a'a, su hujja suke ba ka zaɓi wanda kake so. Shi yasa ba wai yin ilimi daga an yi an tsira ba ne, idan aka yi shi kuma akwai ƙalubale. In ba haka ba wani zai ilimin ya ki aiki da shi, wani ilimin sai sa masa girman kai. Mutum yana tafiya, maimakon ilimi ya karanta tawazi, sai ka jin kamar shi mala'ika ne. Akwai malaman da sun fi ƙarfin su amsa sallama. In kai assalamu alaikum, wai ce maka wa alaikum assalam, yana kare na shi ne. Wai ya amsa sallama wa alaikum salam reni ne. Malami mai da'awa wai ya ce wa alaikum salam, wai yana ga ajinsa ya zuba, ta yaya za a rena shi a cikin talakawa? Kuma shi ya san falalar sallama. Misali nake bayarwa. Waɗannan abubuwa ne da suke da hatsari a rayuwa, shine yin karatu daban, aiki da shi daban. Mu roƙi Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Kisa manzon Allah bai taɓa roƙon Allah ilimi sake ba, sai ya ce Allahumma allimna ma yanfa'una. Allah ka ilmantar da mu da abin da zai amfanar da mu. Wani lokaci ya ce Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Allah ka kare mu daga ilimin da bai da amfani. Saboda ilimi daban, zamansa mai amfani kuma daban. Saboda duk inda kake ƙara karatu, shedan kuma ya fara dawowa kusa da kai yana zama ke. Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin shedan. Don haka Allah ya ce wa bayyanu, sai suka bayyana gaskiya. Fa ulaika, masu wannan siffa, atubu alaihim, ina karɓan tuban su, ina yin tuba a kansu. Ita tuba mataki biyu ne. Matakin farko shine Allah ya maka gidan dogo, ka gane kurakuranka da wuri, ka tsuguna ka ce Allah ka gafarta mun, ka yafe mu. Yanzu akwai wanda shi tun da aka shiga Ramadana bai taɓa gane wani sabon Allah da yake da ya roƙi a gafarta masa ba. To wanda ita ce asarar farko da Allah ya jarrabe shi da shi. Amma idan Allah ya taimake ka a yanzu kana da kurakure guda 10, a yanzu ka gane guda tara, ka roƙi gafara, ɗaya ne baka gane ba, sai in ce maka ina taya ka murna. Saboda ka gane ma ka yi laifin, har ka kaskantar da kai ka yi fadanci ka roƙi a gafarta maka, wannan ɗin ma rahama ne. Shine na farko, at-tawfiq bi talabil maghfira, ko kuma at-tawfiq bi tauba, a datar da kai ka nemi tuba. Na biyu kuma shine Allah ya karɓi tubanka, shine mataki na biyu. Na farko ka roƙi a yafe maka, na biyu kuma a amsa maka. Dole su ne matakai biyu. Kaga fa ulaika atubu alaihim, wannan yana neman me? Ina karɓar tuban su, dan ya ce illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Sai kaga kenan waɗannan uku su ne Allah ya datar da su da tuba. Fa ulaika atubu alaihim, ina karɓar tuban su ne karɓar tuba. Wannan idan kana son gane zahirin ayar, duba cikin Suratul Tauba a ran aya ta 117 da ta 118, amma ka bar da 17, za karatun zai tsawo, ka ɗauko ƙarshe da 18 cikin kisan Ka'ab bin Malik.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Kaga liyatubu wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhim thumma taba alaihim. Kaga shine qubulut tauba. Liyatubu shine at-tawfiq bit tauba, shine ka dace da yin tuban na farko, na biyu kuma a karɓi tubanka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa ulaika atubu alaihim, don illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu shine at-tawfiq bit tauba, atubu alaihim shine qubulut tauba.
Wa ana, ni inji Allah, at-tawwab. Kalmar tawwab, tuba, daga kalmar taba ne. Taba kuma shine raja'a. Raja'a dawowa. A larabci kace taba ai raja'a, ya dawo, shine ma'anarsa a larabci. Amma ma'anarsa a shari'a shine ar-ruju' min ma'siyati Allah ila ta'atihi. A shari'a ma'anar tuba shine dawowa daga sabon Allah zuwa ga yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya. Kaga fa ulaika wa ana tawwabur rahim, to ni mai karɓar tuban ne. To kalmar at-tawwab siga ce ta mubalaga, mutum ya kai kololuwa na mubalaga, shine Allah mai tsananin karɓar tuba ne. Shine in dai za ku tuba ku cika sharuɗa, to Allah ba zai gajiya ba, zai ci gaba da gafarta muku. Rahimu kuma Allah mai jinkai ne, yana sadar da gafara zuwa ga mutane. Allah ta'ala ya yi jinkai zuwa gare mu ya kuma gafarta mana. Kaga tuba shine an gusar da maka hukuma, rahama kuma da jinkai na Allah shine kuma sai a baka falala, a baka lada akan wannan. Don illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Idan Allah ya kankare ma kurakurai 100, saboda rahimu ne kuma sai baka lada 100 kyauta. Allah ta'ala ya ba mu lada. Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Innal ladina kafaru, lalle ne waɗanda suka kafurta, wa matu, suka mutu, wa hum kuffarun, suna kafurai, ulaika alaihim la'anatullahi, masu wannan siffa din Allah ya tsine musu, wal mala'ika, mala'iku sun tsine musu, wan nasi ajma'ina, dukkan mutanen duniya su ma sun yi me? Su ma sun tsine musu. Khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, la yukhaffafu anhumul azabu, ba za a sauwaka musu azaba ba, wala hum yunzaruna, kuma ba a jinkirta musu da yin azaba. Innal ladina kafaru, lalle da suka kafurta. Kalman kafara, al-kufur, ma'anarsa shine as-sitru, daga kafara ai satara ne. So da haka waɗanda suka kafurta an kira kafirci da sitircewa dan sun sitirce kansu daga imani, daga musulunci. To lalle ne wanda suka kafurta, don haka duk wanda bai imani da Annabi Muhammad ba, bai imani da Qur'anin ba, kuma bai imani da addinin musulunci ba, a ka'idar lafazin Qur'ani ya shiga cikin innal ladina kafaru. Saboda in dai baka cikin wannan, to Qur'ani a lafazin sa mutum ya shiga cikin innal ladina kafaru. A Hausa sai a ce kafirai, amma wannan larabci aka ara. Menene fassarar asalin kafiri da Hausa? Kididi ko? Wanda suka kafirta, wa matu, suka mutu. Kalmar mata a larabci mai imani na iya yi, kafiri na iya yi, kamar da Allah ya ce annabinsa innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Amma a Hausance in mutum ya rasu sai a ce, in musulmi sai a ce ya rasu, idan ba musulmi ne sai a ce me? Wannan shine yadda Hausa take da dabo a cikinta. Wa matu, suka koma zuwa ga Allah, wa hum kuffarun, alhali suna kafirai, ba su yadda da Qur'ani ba, ba su yadda da musulunci ba, ba su yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ulaika, masu irin wacce sifa, sai aka nuna nesa da ana maka kan nisanci aikin su. Alaihim, akan su akwai la'anatullahi, akwai la'anta ta Allah. Allah ya la'ance su. Shine Allah ashe yana la'antan waɗanda suka yi me? Suka kafirce masa. Shi yasa a shari'a ana iya la'anta, amma ba a la'anta ko kuma kafirta mutum na mu'ayyan. Mu bambance wannan. Ya halatta ka ce Allah ya tsine wa mai ƙarya, amma ba aikinka ba ne ka gane cewa Jodoma ko Falalu ko Zaidu ya yi ƙarya ka ce Allah ya tsine maka. Wannan bai yi ba. Sai dai kawai ka ce Allah ya tsine wa mai ƙarya, in ya karɓi to shi kenan. Amma kuma a nan kar ko a nan ɗin maka yi karina, kana magana akan mutum da ka ce to ba mu kira sunanka ba, kuma bayan ka kira to mun ce Allah ya tsine wa mai ƙarya. To kaga a nan ko baka kira sunan ba ka kira, saboda jumlolin baya sun nuna. So da haka ka'ida a musulunci ba dama ka kira wani mutum, musulmi ne ko musulmi, ka ce Allah ya tsine maka, ba a haka.
Sai dai ka ce mai aiki kaza Allah ya tsine masa, amma kiran mutum ka ayyana ba a yi. Manzon Allah taɓa kiran wasu da sunansu kai tsaye, Allah ya ce masa me? Laisa laka, na bismillah to.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Laisa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna. Kaga a nan sai Allah ya dakatar da shi. Anan sai malamai suka ce idan wanda ya tabbata a Qur'ani ne an kira mutum Allah an ce shi, kamar Fir'auna ko Karuna, in ka la'ance shi kai laifi? Idan ka ce Allah ya la'anci Fir'auna kai laifi? Wannan ba kai ba don Qur'ani yayi. Na biyu kuma wanda ya fita a musulunci ko kuma ya rasu bai musulmi, idan buƙata ta kama fita da musulmi aka alance shi an yi laifi? A magana mafi inganci a nan ma ba a yi ba. Amma dai musulmi a shari'a ba laifin da zai yi ka kira sunansa ka la'ance shi, wannan Qur'ani bai da haka ba. Ko da makwabcinka ne, ko da abokin gabanka ne, ko da ya cuce ka, ba na inkari da zanga gaba ba da ma ka kira sunansa ka la'ance shi. Wannan shine ake kira la'ana al-mu'ayyan. Ma'anar la'ana shine at-taradu, korewa. Ala shari'a kuma shine an kore mutum daga rahamar Allah. Fa ulaika, masu wannan, alaihim la'anatullahi, akwai la'antar Allah a kansu, wal mala'ika, akwai la'anta ta mala'iku, sun la'anci waɗanda suka mutu suna kafirai. Mala'iku sun yi me? Sun la'ance su. Mala'iku na daga cikin halittu na Allah subhanahu wataala wanda an halicce su da haske ne, babu wanda ya san adadin su sai Allah. Amma daga cikin sifofinsu da Qur'ani da suna son gaya mana, su ba sa sabon Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Suna da daraja, ibadun ne mukramuna. Sannan ba sa saba umarnin Allah, la yasbiqunahu bil qawli wa bi amrihi ya'maluna. Sannan ba su cin abinci, kullun tasbihi shine abincin su, yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun, su ba sa cin abinci. So halittu ne na Allah subhanahu wataala wanda biyayya babu wata halitta da ta kai su a zahiri. Amma duk da haka darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi darajar mala'ika. Wannan shine magana mafi inganci, darajar Annabi ya fi darajar mala'ika. A cikin yan adam Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi kowa daraja, daga shi sai Annabi Ibrahim. A mala'iku kuma mala'ika Jibril ya fi kowa daraja. Kuma mala'iku haka Allah ya taraba musu ayyuka wanda suka tabbata a shari'a, akwai kaman Jibril, Mika'il, irin Israfil. Man kana aduwwan lillahi wa malakati wa Jibril wa Mika'il fa inna Allaha aduwwun lil kafirina. Sannan ga hadisin istiftahi, Allahumma rabbi Jibril wa Mika'il wa Israfil. Haka Allah ya raba musu ayyuka. Akwai malakul mauti, kul yatawaffakum malakul mauti, mala'ikan mutuwa. Akwai Ridwan, ya tabbata sunansa ya zo a cikin hadisi ingantacce a silsila sahiha. Akwai Munkar da Nakiru da ke zuwa su yi tambaya a kabari, su ma sun tabbata da sunansu a shari'a, mala'iku ne. Akwai Maliku, wana ya Maliku ya tabbata shine mai gadi ne, mai gadin wuta, shi yake da list ɗin yan wuta, ya san waye ne zo. Idan za a goge sunan mutum daga wuta a kai shi aljanna a Ramadana, shi za a kira sai a ce wane wane a cire shi daga wuta, wane mai aljanna a rubuta sunansa. To daga an goge mutum to an mai da shi aljanna kenan. Allah ta'ala ya sa da mun sunan mu ma baya ciki, bari a goge. Allah ya sa da mun ma ba ma ciki. Ina ga yafi saukin addu'a. Allah ya sa duk da mun ba ma ciki tun asali, kuma Allah ya sa da mun ba a taɓa ba shi sunan mu ba ma. Ba za dai mu ce Allah ya sa bai san mu ba, kada mu so kanmu da yawa. Ba za mu so kanmu da yawa ba ko? To wannan duka mala'iku akwai ayyukansu, amma dai da mukan ce mala'ikan cin rai sai mu ce me? Azra'il. Wannan bai tabbata ba a sunna. Wai mala'ika mai ɗaukar rai Azra'il bai tabbata ba, sunansa malakul maut. Mafhum? Na'am. Tayyib, akwai wanda kuma Allah ta'ala bai kira sunayensu ba. Don haka duk waɗannan su ma mala'iku sun tsine wanda ya mutu a kafirci. Wannan sai ajma'ina, da mutanen duniya sun tsine musu. Hatta ƴan uwansa kafirai suna tsine wa wanda ya mutu a cikin kafirci. A rama kana da aya a cikin Ankabut, kana da aya a cikin Suratul Araf, ka ba mu ko da rabin waɗannan ayoyi nan abin da ya sauwaka ko? Ka ba mu ta Araf ta 38, ko fara da ta, ba mu ko rabi din. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idza
Allahu Akbar.
Bari na bar a ba ina so sai da farkon aya ba damuwa. Kullama la'anat, kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idza daraku fiha jami'an qalat ula ukhrahum li ulahum. To muhallu shahid, a koda yaushe wata al'umma ta shiga wuta tana tsine wata. A nan wannan su ajma'ina shine ɗan wuta suna tsine wa ƴan uwansu ɗan wuta. A aya ta 25 kuma sai ka koma cikin Ankabut, ita kan za ka iya nemowa. Za ka bar rabin ko farkon?
Ni rabin zan baka. Idan in ka ce rabi.
Allahu akbar.
Amin, amin. Wa yakfuru ba'dhum wa yal'anu ba'dhum ba'dha. In kuma farkon ne, qala innama ittakhadhtum.
وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا، ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Muhallu shahid, wa yal'anu ba'dhum ba'dha. Waɗanda suka shiga cikin wuta sashin su suna tsine wa sashi. Su ne duka 'yan wuta ne. Idan wannan ya riga ya shiga, wanda ya shigo na biyu sai ya kalli farko sai ya ce Allah ya tsine maka, shi ma sai ya ce Allah ya tsine maka. Sai kaga wata asara. Su ne su suke tsine wa junansu. Shi yasa Allah ya ce tsinuwar wannan sai a ji Madina. Saboda idan an shiga wutan, dan wuta yana tsine wa dan wuta. Saboda ita wuta babu sauƙi a cikinta, ‘yan wuta suna tsine wa ‘yan junansu. Allah ta'ala ya kare mu daga wuta. Allah ya kare mu daga wuta. Khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Za su dawwama a ina? Fiha, a ciki. A nan malamai suka ce ai finnar, tare da cewa ba a kira sunan wutan a baya ba, bare damirin ya koma zuwa gare ta. Suka ce amma tun da wanda Allah ya la'anta wuta zai tafi, Allah ya la'anci mutum, mala'iku su la'ance shi, kuma aka ce mutane duka sun la'ance shi, to wannan ya wadatar, ba sai an kira shi dan wuta ba ne. Saboda me? Saboda duk wanda ya samu tsinuwar Allah, tsinuwar mala'iku, kuma duk halittun duniya da kwari ne da tsuntsaye ne da bishiyoyi ne da duwatsu ne da muminai da mutane da aljanu suka tsine masa, wannan ka kira ma wuta ya ka bata bakin ka. Dama ya kasa waɗannan su ne asalin as-sabiquna al-awwaluna wuta. Allah ta'ala ya kare. Yasa Allah sai ya ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Malamai suka ce kiran khalidina fiha yana iya wadatarwa ya nuna cewa ba a fita. In dai mutum ya mutu a kafirci shiga wuta ba zai fita ba. Wasu suka yi kan suka ce a'a, wannan aya ba ta nuna mana cewa dan wuta ba zai fita ba, dole sai an samu kalmar abadan a jiki. Sai ya zama kuma a ayoyi guda uku Allah ta'ala ya kira wutan, ya kira cewa babu fita a cikinta in an mutu da kafirci. Akwai ɗaya a rama cikin Nisa'i, akwai ta biyu a cikin Ahzab, akwai ta uku a cikin Suratul Jinni ko? Ka ba mu koda misalin guda ɗaya, ka ba mu ta jinnin tunda ita take gaba ko? Illa balaghan min Allah wa risalati ayata.
إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Muhallu shahid khalidina fiha abada. Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada, cikin Jinni aya ta 32. Kaga sai Allah ya ce za su dawwama har abada. Da wanda yake tabbatar da cewa in an mutu a kafirci ba a fita a wuta. Amma wanda ya mutu da burbuɗin imani ana kai shi wuta ya yi remedials, bayan wani lokaci sai a zo a kai shi aljanna. Amma musulmi na ƙwarai yana neman tsarin Allah daga wuta ne, ba ma wai a yi remedials ba. Ka'ida mu a filin lahira na kan faɗa, idan za a ɗauke wa mutum kallon wuta, wallahi na yafe, ba zan kalla ba. Saboda an shiga aljanna ana kallon yan wuta, har ana musu magana, ana ga azabar da ake musu. In Allah kai ni aljanna ina cikin jama'a da insha Allah ko kallon ba zan je ba, na yafe shi. Mu dai Allah ya ba mu aljanna, amin. Amma wanda suke can to la yukhaffafu anhum al'azabu, ba a sawwaka musu azaba. Shine in an shiga wuta, a ka'idan azabar wuta, azabar yau ta fi ta jiya, ta gobe ta fi ta yau, ta jibi ta fi ta gobe. Shine la yukhaffafu anhum al'azabu. Har ma ɗan wutan aran ma idan ka duba akwai ayar da ke fassara wannan a cikin Gafir, aya ta 49 zuwa ta aya ta 50, da suke neman a sauƙaƙa musu azaba, Allah ta'ala ya ce a'a, ba za a sauƙaƙa musu ba.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء
Gaya wa mala'ikun da ke gadon wutar jahannama, ud'u rabbakum yukhaffif anna yawma min al'azab. Su ce da Allah ku roƙa mana Allah a dan ba mu off na punishment, a dan mana afuwan azaba na kwana ɗaya. Sai masu gadin wutan mala'iku su ce manzannin ba su zo muku kuka karyata su, kuka ce annabawan ma ƙarya suke zuƙi ta malle, kuka ce annabi Muhammad Muhammad Allah bai aiko shi ba, kuka karyata Qur'ani. Qalu bala, suka ce eh gaskiya mun yi haka, wallahi mun san duk wa'azin da ake muna ji a rediyo da TV, muka ce mu ba za mu yi ba. Sai Allah ta'ala ya ce addu'a su ba ta shiga komai sai cikin bata, ba abu wanda zai saurare su. Ita azabar wutan ma, wato wai ka ji azaba ka roki a maka ma sauƙi rahama ce, a ce yi haƙuri ma rahama ne. ‘Yan wuta fa sai sun ji azaba suke roƙo a ɗan mana sauƙi, sai a ce a'a ba za a yin ba. In ka koma cikin suratul Furqan, Allah ya ce wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'aw hunalika subura, sai Allah ya ce la tad'u yawma suburan wahid wad'u suburan kathira. In za a jefa mutum a wuta akan daure shi yadda ake daura kuhun gora ne, wato a bar mutum farce ma yayi susa rahama ne. Sai a tantance mutum, in ya fada wuta sai riƙa cewa me? Halaka, halaka, ya shiga uku, ya shiga uku. Maimakon a ce yi haƙuri, sai a ce la tad'u al-yawma thuburan wahida. Yau kar ka kira ka shiga uku, ka kira shiga miliyan 300 ma, ina ruwan wani da kai? Saboda mala'ikun da ke gadin wuta, imani a wurinsu shine a samu makiyin Allah su mar azaba. Ina ba mu simple example don Allah, waye taba zuwa buɗe baki da naman kaza ya ga kaza ya fashe da kuka yana yau baiwar Allah nan ta bar duniya? Amma halitta ce, amma ana kiran ka buɗe baki sai ka ga kaji sai ka ce alhamdulillah. Amma ita ma fa baiwar Allah ne, ranta aka ɗauka dan a faranta maka rai, kuma ba ka jin tausayin ta. Waye taɓa ga farfesun kifi ya fashe da kuka aka ce me? Ce wallahi kifin yana cikin ruwa yana bautan Allah, an ɗauki rayuwarsa, kowa murna yake. To ta za a yi ba ka jin tausayin kaza farfesu, ba ka jin tausayin farfesun kifi da na saniya da na rago, kuma mala'ika ya ji tausayin kan ka shiga wuta? Ai ba zai yi ba, saboda shi ma ba a halicce shi da tausayin ba. Shi sa Allah ya ce la yukhaffafu anhumul azab, ba a sawwaka musu azaba kwata kwata, ba abun da ya kama da sauƙi. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce ana tsaya filin kiyama an za a kawo ta jahannama, hadisin Muslim ya ce yu'ta bi jahannam wala hasabuna alf zimam ma'a kulli zimamin sababuna alf malakin yajrunaha. In za a kawo ta filin kiyama tana da linzami, wutar jahannama guda 70,000, kowane linzami mala'ika 70,000 yake ja, amma mala'ika ne zai iya zuwa ya kalli ƙasar nan da muke kanta ya kifa duk duniya upside down. Amma mala'ika biliyan 4 da miliyan 900 ke kawo ta filin kiyama, kuma tana jan su suna jan ta, amma ɗaya zai iya juya wannan duniyar sama ya koma ƙasa. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya cewa akan abincin zaqqum, inna shajaratar zaqqum, ya ce wannan zaqqum din da Allah ya kira a Qur'ani abincin yan wuta ne. Yace inda wannan zaqqum din dugonsa ɗaya zai faɗo doron ƙasa a duniya nan, duk zai kona duniyar. Shine jikin bishiyar ganyenta ɗaya ya faɗo, ko ruwan ta ya faɗo, ko wani ƙaro da ke jikinta, duk duniya za ta ƙone shi. Annabi tsira da mutum yake cewa in za a ciro dan wuta a kawo shi masallaci, kamar yadda hadisi zuwa cikin sahiha, mai mutum 100,000, in ji manzon Allah, a bar dan wuta ya numfashi a cikin, duk mutum 100,000 za su ƙone a wurin. Kawai idan ya fito ya yi numfashi za su ƙone gaba ɗaya. Wanda ya shiga wuta idan ya fito numfashinsa na kona su saboda gwargwadon wutan da ya fito da shi. Kuma ba haka fa ake sa mutum a wuta ba, ana girmama shi. Hadisin Bukhari, annabi sun kai idan za a kai dan wuta wuta ana girmama shi, dutsen hakorinsa ne sai ya kai dutsen Uhud girma. Wajen zamansa, sit ɗinsa a wuta ya kai tsakanin Makka da Madina, ji manzon Allah. Shine inda zai zauna ya kai tsakanin Makka da Madina. Ba wai ɗan tsub za a ɗauki mutum ba, girmansa ya fi girman Abuja da Neja sai idan ka haɗa gaba ɗaya. Wannan shine mutum guda ɗaya don ƙasar wutar ta more yadda take buƙata. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fala yukhaffafu anhumul azabu, ba za a sawwaka musu ba, ko sun roki alfarman ma sai a ce musu kawai wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Addu'ar kafirai ai bata ne, dalal ai fi diya, shirme ne, kun yi ababu, ba wani wanda zai saurare ku. Allah ta'ala ya ce wala hum yunzaruna, kuma ba a kyakkafa musu ko kaɗan, ko irin ɗan tazara a bari a ce a ɗan ba da awa ɗaya ƙara hura wutar ba a yi. Kawai haka za a ci, ba break, ba hutu, kullum azaba ake hurawa. Saboda me? Saboda mutum ya samu ikon ya zo duniya ya bauta Allah ya ki.
Kuma a cikin wannan wutar akwai waɗanda suke da'awar musulunci sun sami Allah, ba zai hana Allah ta'ala ya kai su cikin wannan wutar ba. Allah ta'ala ya kare mu daga shiga wuta gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin ayyuka masu nagarta. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah ta'ala ya kara mana shiriya. Dukkan wani wanda ya bauɗe, Allah ta'ala ya fahimtar da shi. Waɗanda suke ɓoye gaskiya, Allah ta'ala ya ba su ikon bayyanawa. Wanda ba san gaskiya ba, Allah ya ganar da su. Waɗanda suka kafurta, Allah ta'ala ya musuluntar da su, ya nuna musu kyan addinin musulunci. Mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.